Da waɗanda dama rigar Shi'a suka sa suka ɓoye sun ɗauki wannan gaɓar kaɗai. Da akwai tahaddin da na yi da na ce Shi'a ba ta taɓa taimakawa addini a baya ba, kuma ba za ta yi ba, saboda Bahaushe ya ce da na gaba ake auna zurfin ruwa. Ƙalubalen da na yi wa 'yan Shi'a duniya gabaki ɗaya, na ce tun da Shi'a take da aiko manzan Allah, yau hijira muna 1848, ba a taɓa samun ɗan Shi'an da ya taharirin Kudus hannun wanda ba musulmi ba. A duniyance, a ilmance, in an taɓa yi, sai 'yan Shi'a su ce an taɓa yi a ƙarni kaza, wani ɗan Shi'a ya taɓa taharirin Kudus hannun wanda ba musulmi ba. Shikenan kawai sai a ƙaryata ni. Duk wanda suka yi taharirin Kudus daga hannun wanda ba musulmi ba yanzu a duniya, waɗanda ba sa shiri da Shi'a ne. Wannan ya nuna maka cewa ba za su taɓa taimaka ma addini ba. Wannan ƙalubalen da nake yi, ina ci gaba da yin shi. Na ce 'yan Shi'a yau sama da shekara 1000 ba a taɓa samun ɗan da ya taɓa taharirin Ƙudus hannun waɗanda ba musulmi ba kuma 'yan Shi'a ne. In akwai, sai su kawo. To in ko babu, na bayan ba su taɓa yi ba, waɗannan 'yan Shi'an na yanzu ka yi tsammanin wai su za su iya yi, ka yaudari kanka, ka cuci kanka. Sannan sai na biyu, na yi magana na ce suna amfani da wannan ƙadiyya ta kisan al'imamu Husaini. Ko yanzu da zan tauna ga wani shi'a yana ta surutu, ya ji ya ci wani uban gamu, sai ka ce tayar mota, wani yana cikin shubhar da ake yaɗawa kaza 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 kaza. Cikin abin da na faɗa na ce ba za su taimaka wa addini ba. Ai waɗanda suke bibiyar mu sun ga yadda yanzu 'yan Shi'a suka fara zagin sahabban Annabi da matan manzon Allah based on abin da suke ji daga gurin 'yan Shi'a. Dan Kirista ya ce Allah ya tsine matar Annabi, ya kira Abubakar ya tsine mai albarka, ya kira Umar, ya kira Usman, Khalid bin Walid, ya ce su suka kashe Annabi, saboda yana jin wannan daga bakin Kirista ko daga bakin ɗan Shi'a, saboda Kirista na jin wannan daga bakin ɗan Shi'a. Ya za wannan abin ya taimakawa addini? Ba zai taɓa taimakon addini ba. Ita ce maganar da mu muke. Don haka sannan kuma ga wanda bai sani ba ya sani cewa 'yan Shi'a suna da aƙidar cewa da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su suka kashe Annabi. Tare da suna da wannan aƙidar kashe Annabi aka yi, amma kuma ranar mutuwan al'imamu Husaini ta fi ƙima a gurinsu sama da ranar kashe Annabi, wanda zai nuna maka tanakudin aƙidar Shi'a. Shi yasa wannan gaba ba zan rufe ta ba. Suna cewa an ba Annabi guba an kashe shi, amma za ku zan kawo a majalisi na gaba, dan da na so in rufe karatun daga yau, amma sai mun kai shi sati mai zuwa, saboda shi Zakzaki akwai inda shi an ba shi guba ya ci bai mutu ba, amma an ba Annabi guba ya ci ya mutu. Idan an ba Zakzaki guba ya ci bai mutu ba, sannan an ba Annabi guba ya ci ya mutu, yanzu da Zakzaki da Annabi wa ke gaba? Zakzaki. Tare da shi bai da nassi na kariya daga Allah, Annabi kuma yana da nassi, Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, amma aka ba Annabi guba ta kashe shi, amma Zakzaki aka ba shi guba bai mutu ba. Zan kunna bidiyo za ku ji daga bakinsu wanda ke nuna tanakudin wannan aƙida. Waɗanda suke biye da mu, na kawo tariyan tiriyan tarihi a musulunci yadda abubuwa suka faru tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa rasuwar Annabi da abin da ya biyo ba. Daga nan mun karanta, mun faɗa muku, mun ci al'imamu Husaini bayan da aka yi wa Yazid mubaya'a a matsayin shugaba, da shi da Abdullahi bin Zubair ba sai mubaya'a ba, sai suka taho Makka. Da suka taho Makka, sai in Shi'a suka ji labari al'imamu Husaini yana Makka. Mun karanto muku cewa wato wasiƙun da aka dinga aiko ma al'imamu Husaini yana Makka cewa ya taho Iraki.
Wannan malamin, daga wannan lokacin ne al-Imam Husaini sai ya aika Muslim bin Aqil a matsayin ambasadan shi. In Shi'a suka fuskantu, yubayi'unahu, suna masa mubaya'a, hatta balagu 18,000, har sai da aka samu inda suka yi wa Muslim bin Aqil mubaya'a a matsayin ambassador na al-Imam Husaini, aka samu mutum wajen 18,000. Wa fi hadisi Sha'abi balaga man baya abu, hadisin Sha'abi ya kai waɗanda suka yi wa al-Imam Husaini mubaya'a ya kai me? Ya kai 40,000, sai da aka samu mutum 40,000. Wannan malamin, wato a Hashim Ma'ruf Al-Hasani, a littafin shi Siratul A'imma Isne Ashariya ko Ashara, a juz'i na 2, shafi na 57 da shafi na 58, ga abin da yake cewa: wa yabdu min ba'dir riwayati, zai bayyana gare ka daga sashin wasu ruwayoyi, anna Muslim bin Aqil, Muslim bin Aqil, shi Aqil ɗin nan da baban su wato Husaini shine sai da na Alko da babansu, yanzu ƴaƴan wa da ƴan ƙani ne, saboda da Sayyidi Ali da Aqil babansu ɗaya, ƴaƴan Abu Talib ne. An fahimta ai? Kaga ƴaƴan wa da ɗan ƙani ne. Shi yasa a wajen Ahlus sunna shi wannan Aqil ɗin yana daga cikin Ahlul Bait. To lam yakun mutafa'ilan fi sabari, tunda aka ce ya tafi, dama bai fatan wani abu na alheri zai faru, lima ya arifuhu, saboda abin da Muslim ya sani, min taqallubi ahli al-Iraqi, na jujjuyawan mutanen Iraki, wa mawaqifuhum mutalawwiya, da kuma matsayinsu na wato mutalawwiya, mutumin da ba zai taho maka direct ba, min ammihi amirul mu'minina. Saboda Muslim bin Aqil yana da labarin yadda Sayyidina Ali ya rayu da mutanen Kufa, yadda suka bashi matsala. Shi Sayyidina Ali da ya zauna Kufa yana shugaban ƙasa, alladhi kana yatamanna firaqahum, wato yana fatar wato ya rabu da su, bil maut aw al qatl, ko dai ta hanyar mutuwa ko kisa, wa khiyanatihim, da kuma yaudarar da suka yi, libna ammihi al-Hasan, ga ɗan amminsa shine Sayyidina Hasan, hatta tarruhu, har sai da suka tilasta al-Imam Hassan ila tarki sulta, ya bar shugabanci li Muawiya, ta ga Muawiya. Ku fahimci, Annabi ya ba da labari, amma sai da na Hassan ya gane haka, sai ya zo yi sulhu da Sayyidina Muawiya. Mun karanto muku maganar sa da yake faɗa cewa ara wallahi Muawiya ta khairul li min haula'i, ya ce ni na gane cewa Muawiya ya fa min alheri akan waɗannan da suka yi ne. Wa mada Muslim bin Aqil iwci wa huwa mutasha'imun min hadhihi almuhimma, amma fa yana fatan da wuya alheri ya faru, saboda yadda ya san mutanen Kufa da yaudara. Wannan fa a littafin Shi'a fa. Sai ya ce walamma mata ahadu dalilaihi, lokacin da ɗaya daga cikin masu nuna masa hanya ya mutu, fi tariqi min al-atashi, akan hanya, sun bar Makka za su tafi Iraki, wanda yake musu jagoranci tare da Muslim bin Aqil ɗaya ya mutu saboda yunwa, ba da an ishi, ba da an dalla an tariqi, bayan sun ɓata hanya. Kataba ila al-Husaini marratan ukhra, sai ya sake rubuto wasiƙa, ya sake taso wani daga inda suke ya aiko marratan ukhra, yatlubu minhu ifafahu, yana neman al-Imam Husaini da dai zai mai afuwa, maganin ya je Iraqin nan a haƙura da shi. Walakin al-Husayn asarra alaihi bil mudhi fi tariqi ila al-Kufa. Al-Imam Husaini ya dage ta sai Muslim bin Aqil ya tafi, saboda an zo mai da tarin cirin wasiƙu na dubban mutane, an ce ya zo, an shirya komai, an yadda shi ne shugaba. Fadmada yujiddu saira, ya tafi yana ƙoƙari gurin tafiya, hatta da khala hasiri shiga Kufa. Wastaqbalahu ahliha, mutanen Kufa suka tarbi al-Imam Muslim bin Aqil bitarha, da barka da zuwa. Fa nazala dayfan, sai isauka a matsayin baƙo, ala Muktar bin Ubaidillah al-Thaqafi, gidan wani mutum ana ce masa Muktar bin Ubaidillah al-Thaqafi.
Wa minha raha, daga nan ne da gari ya waye, yastaqbilu nas, yana fuskantar mutane, wa yanshuru da'awatahu, yana yada da'awarsa cewa ga abin da ya shigo da shi, ila al-Husaini, zuwa ga Imam Husaini. Fa balaga adadu man baya'ahu, adadin waɗanda suka yi masu mubaya'a, alal mauti, akan mutuwa, sai da aka samu mutum 40,000, mutum 40,000. Wasu malamai suka ce aƙalla min zalika, bai kai haka ba. Wa amirul Kufa li Yazid yawma izin, shugaban Kufa a wannan lokacin wanda Yazid ya sa shine An-Nu'man bin Bashir. Shi Nu'man bin Bashir nan sahabi ne. Kana kama yasifuhu al-mu'arrikhuna musaliman, kamar yadda malaman tarihi suke lissafa, tunda sahabi ne na manzon Allah, duk abin da zai yana neman hanya ta zaman lafiya. Ya karahu al-furqa, bai so a ce saboda shi an rabu. Wa yu'siru al-afiya, yana fifita za a kamawa ce, bai cika so a yi amfani da ƙarfi ba. In maslaha za ta warware liha. A wasu nusakh ɗin zaka samu a babu takhfifi fi rak'atayn al-akhiratayn a cikin littafin al-Imam Muslim, Kitabul Masajid wa Mawadi'us Salati, daga Umar ya cire shi. Da suka kawo ƙara cikin abin da suka ambata na koke-koke, hatta zakaru annahu la yuhsinu yusalli, sai da suka faɗi cewa Sa'ad bin Abi Waqqas ko sallah bai iya ba. Wannan fa sahabin annabi ne. Algata malam, wanda annabi ya koya mai sallah in bai iya ba, dalla wani mutum ne a duniya zai iya koya mai sallah ya iya? Suka ce bai iya sallah ba. Fa arsala ilaihi, sai Umar ya aika ya ce ya zo. Fa qala, ya ce ya Aba Ishaq, ya kai Aba Ishaq, inna haula yaz'umuna annaka la tuhsinu tusalli. Mutanen nan suna faɗa cewa wai ko sallah baka iya ba. Qala Abu Ishaq, alkunya sake nan, sai yake ce amma ana wallahi, ya ce ni fa inni kuntu usalli bihim, wallahi ina masa sallah ne salata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, irin sallar manzon Allah. Yace ma ukhrimu anha, bana taƙaita masa daga irin sallar da na koya daga wajen annabi. Usalli salatar isha'i, in na yi masa sallar isha'i, fa arkudu fi ulayni, a raka wai tsawon yadda ake jan karatu a asarce, to a bayyanan ma kada ya wuce haka. Saboda bayin haka shi yasa suka ci bai iya sallah ba. Sai Sayyidina Umar yake cewa qala zalika dhannu bika ya Aba Isa, wallahi wannan shine dama abin da nake tsammanin zan samu a gurinka. Fa arsala ma'ahu rajulan, sai ya aika wani mutum tare da ainihin wato shi, da ya aika wani mutum tare da shi, an fahimta ai? Ya aika wani mutum tare da shi, shi Sayyidina Umar, aw rijalan, ko mazaje, ilal Kufa, ya ce su tafi Kufa su je su binciko mai me ya faru. Fa sa'ala anhu ahlul Kufa, duk inda mutanen nan suka je su tara mutanen Kufa su tambaye su me ya faru. Walam yada masjidan illa sa'ala anhu. Wakilin da sai na Umar ya naɗa, duk masallacin da aka zo sai ya tara mutane ya tambaye su me ya faru, me ya faru. Wa yusnuna ma'rufan, su kuma su faɗi alherin da suka sani a kansa. Hatta dakala masjidan libani Afs, har sai da ya shiga wani masallaci na wata ƙabila ana ce mata Banu Afs. Faqama rajulun minhu, sai da aka tambayi mutane, sai da aka gama, sai wani mutum shi ya miƙe, yuqalu lahu, ana ce mata Usama sa, ana ce masa Usama bin Qatada, yukanna, ana masa alkunya da Aba Sa'adata. Qala, sai ya ce amma inna shattana, amma in kun haɗa mu da Allah ne kun ce a faɗi gaskiya, to fa inna Sa'adan kana la yasiru bisariya. Sa'ad yakan tura mutane yaƙi ya ƙi zuwa a matsayinsa na shugaba, inda ayin manzon Allah ai ba kowane yaƙi ba ne bai zo, akwai yaƙin da shi yake shiga gaba ya jagoranta. Sannan ya ce na biyu, wala yaqsimu bisawiya, akan kawo abu a raba, ya handuma da babakere, ya ƙi rabawa daidai. Sannan wala ya adilu fil qadiyya, kuma in an kawo hukunci gurin shi azzalimi ne, sai zalunci mutane. Qala Sa'ad, shi kuma Sa'ad bin Abi Waqas iminki ya ce amma wallahi, ya ce ni kuma ina rantsuwa da Allah, la ad'u wan nabi salasi, tunda ka faɗa abu uku a kaina, ni kuma sai na addu'a uku a kanka. Yace Allahumma in kana abduka hadha kadiban, Allah, in wannan bawan ƙarya yake yi, kamar ya an wasu matan ya miƙi ne dan ya jiyar da mutanen sharri a kaina. Fa atil umrahu, Allah ka tsawaita rayuwar shi. Sannan wa atil faqarahu, Allah ka hada shi da baƙin talauci. Sannan wa ardirhu bil fitan, Allah ka bijiro da shi ga fitintino. Wa kana ba'da idza su'ila yaqulu, bayan wannan lokacin in an tambaye shi aka ce shekun kabirun maftunun, ga kai tsoho ka da shekaru, gashi Allah ya jarrabe ka da abubuwa, sai ce asabatni da'awatu sa'ad, ai addu'ar sa'a ce ta same ni. Abdul Malik yake cewa fa ana ra'aituhu, wallahi na ga wannan mutumin ba'adu qad saqata hajibahu ala ainihi min al-kibar, saboda tsawon shekaru a duniya wannan fatar tashi ta ido ta tattaro har ta rufe idan, saboda addu'ar da Sa'ad bin Abi Waqas yi mai. Sannan wa innahu la yata'arradu lil jawari, yakan zo tare da wannan shekarun ya samu ƴan mata a hanya, fi tariqi yagmizuhunna, sai ya tsikari yarinya, sai ta dabara ta ce Allah ya tsine maka tsohon banza, sai ce ba komai, ai addu'ar sa ce ta same ni. To wa'annan su ne mutanen Kufa, inda Sayyidina Ali ya rayu, inda Imam Hassan ya rayu. Wa'annan mutanen su ne wa'anda kuma suka ce al-Imam Husaini ya zo sun mai baya. To waye nan gaba da mu ji Ubaidullahi bin Ziyad ɗin nan. Ubaidullahi bin Ziyad ɗin nan da yanzu ya zo aka sa shi ya zama gwamna, yana Basara. Da aka ga cewa kaman fitinar da mutanen nan suke so su kulla, tun daga shugaba na ɗaya ga ƙasa gaba ɗaya, kun koma gefe kun ce ba ku yadda da shi ba, wani za ku naɗa. Don Allah, a tsarin kowace ƙasa a duniya, wannan abin yana kawo ma ƙasa alheri ko fitina yake kawo? To sai aka cire shi ko aka haɗe mai cewa da Kufa da Basara ya tackling ɗin issue ɗin. To shi wannan Ubaidullahi bin Ziyad ɗin fa da yanzu ya zama shine gwamna yanzu na Kufa da Basara, a shekaran jiya fa da aka yi rigima da al-Imam Ali da Sayyidina Muawiya fa, yana bayan Sayyidina Ali fa. Amma yanzu ga shi a gwamnatin si Yazidu an bashi shine gwamna. Ku fahimci munafincin. Eh, wato Shi'a tana wahal da mutane. Wannan hadisi da muka karanta, malamai suka ce a ciki akwai tabbatar da falalar wannan sahabi babba, shine Sa'ad bin Abi Waqqas, saboda yana cikin waɗanda ake ce musu mujabud da'awa. Sannan abu na biyu, annal imama awul waliya, shi shugaba, yanzuru fi shakawar ra'iya wala yahmiluha bi salasi. Wallahi tunda ka faɗa abu uku a kaina, to ni kuma sai na yi addu'a akan abu guda uku akan ka kai ma. An fahimta ai? To wannan yana ciki. Sannan abu na tara, anna da'awatul mablu, addu'ar wanda aka zalunce shi, mustajabatun bi iznillah. Wallahi sai Allah ya karɓa, sai dai ka jira lokaci kawai. Sannan abu na 10, annal kadhib wal buhtan, ƙarya da ƙirƙirar wa mutane ƙarya, min a'azami asbabil uquba, yana cikin mafi girman uquba. Wani zaka ga a rayuwa Allah ya jarrabe shi, ka rasa sanin me matsalarsa, ya iya afkawa mutumin kirki. Shi yasa wani ko kisa ake yi, akwai randa daga randa ka kashe wani ba za ka sake kashe kowa a duniya. Yanzu ba ga kwanaki wani da ya je kashe wani a Kano ba, shi da kansa bayan ya yi kisan daga ranar ya ce bai ƙara bacci ba. Shi da kansa izo ya kawo kansa. Eh, ko bacci ya kasa yi. Sannan abu na 11, fihi dammun li ahli fitna wa isha'atul batil, akwai zargin wato ma'abota fitina da kuma yaɗa ɓanna. Abu na 12 da ke cikin wannan hadisin shine annal fitnatu min ashaddil uqubati alal abd. Fitina irin wannan, Allah ya haɗa ka da baƙin talauci, ka sha ka da shekaru mai yawa, sannan ka faɗa cikin harkar zubar da mutunci, ai kaga babban musiba ne. Sannan abu na 13 da ke cikin wannan hadisi, anna kibar sinni la yamna'u min baqa'il hawa.
Shekaru da yawa ba su hana mutum ya zama yana da son zuciya. Idan lam yuzakkal insanu nafsahu, in mutum bai tsarkake kansa ba. Abu na 14 da ke cikin wannan hadisin, fihi tahdhirun min at-ta'arrud lin-nisa'i wa mudayaqatihinna. Sannan abu na 15, anna ahlul Kufa ishtaharu bi kasrati shakawa. Wayannan mutanen na Kufa sun shahara da yawan koke-koke da kai ƙara ala wulatihim, akai shugabanninsu. Wannan dalilin yasa kaga wannan sahabi ne bai kuɓuta ba, shi yasa aka kai lokacin da har Allah ya turo masa Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Sannan abu na 16 da ke cikin wannan hadisin shine annal ibratu bil bayyinati wat tahaqquq. Idan mutum ya zo yana da'awar abu, ana lura da hujja ne da kuma tabbatuwar abu, la bi kasrati da'awa, ba wai da yawan da'awar abu ba. Kamar yadda yanzu in Shi'a ke da'awa, ina rantse muku da Allah, ku je ku bincika, hadisan nan ta faru, akwai raguwar sahabin Annabi suna da rai, irin su Abdullahi dan Abbas. Billahi allazi, ta fuskar isnadi ingantacce ba za ka taɓa samu nassan ba inda wani sahabi ya ce Yazidu shi ya kashe al-Imam Hussein. Kuma wannan ƙalubalen ina wa duniyar ilimi shi kaf gaba ɗaya. Idan akwai wani sahabi, ba ta fuskan an ruwaito ba kawai, dan yanzu kaga yanzu yadda na faɗa, wannan littafi aka yi akan marwiyatu Abi Mikhnaf Lut ibn Yahya fi tarikh at-Tabari. Al-Imam at-Tabari da ya ce zai rubuta tarihin shi, Tarihul Umam wal Mulk, cewa kawai duk matsalar da ya ɗauko zai faɗa maka inda ya ɗauko ta, sai ka je ka bincika ya tabbata ko bai tabbata ba. Amma bai sa sharaɗin duk abin da ke cikin Tarihul Tabari ba inganta. To da yan bid'a da Ahlus sunna suna koma cikin Tarihul Tabari su ɗauko. Akwai mutum huɗu da suka shahara: akwai al-Imam al-Waqidi, akwai Lut ibn Yahya, shine wannan Abu Mikhnaf ɗin. Galibin ruwayoyin da suke da alaƙa da matsalan nan tana da alaƙa da wannan mutum Abu Mikhnaf ɗin nan. Yana da littafi, zan zo da littafin a majalisi na gaba. Shi ma ya rubuta littafi, Maqtalul al-Imam Hussein. Ya rubuta littafi kan wannan matsala. Saboda haka cikin littattafan da na duba na gani, bari in gani wannan cikin littattafan da yake maganan cewa ya rubuta a wannan shi Abu Mikhnaf. Na sa a kawo min littafin da shi wannan ɗin ya rubuta, Lut bin Yahaya Abu Mikhnaf ya rubuta littafi kan wannan matsalar. An gane? A na zo da shi, ina ganin. Domin akwai littattafan da ina ganin an manta ko ba kwaso su ba ne daga gida ne, ba komai. An gane? Akwai littafin Maktal Hussein ɗin da shi Lut bin Yahya ya rubuta, Abu Mikhnaf. So yanzu bayan wannan, cikin abin da na faɗa ma wani yake ganin kaman wasa na, ina ganin kaman anan a wasu gurare na faɗa, na ce daga cikin abin da 'yan Shi'a suke a ƙasashen Larabawa nan ba su fara ba, suna faɗan "Ya lasaratul Hussein". Mai ma'anan "Ya lasaratul Hussein"? Lokaci zai zo duk wani ahalus sunna a duniya sai sun rama kisan da aka yi akan al-Imam Hussein. Ma'ana in dai kai ahalus sunna ne, ka sani ɗan Shi'a yana ganin cewa kana fada gudunmawa gurin kisan al-Imam Hussein. To in za su rama wannan fa abin fa ya faru, ni ban nan, kai baka nan, amma suna ganin cewa kana cikin waɗanda za su rama a kanka. Ya lasaratul Hussein, haka suke faɗa. Wannan littafin kaga sunan shi Daurul A'imma wal Anbiya fi Waqi'ati Karbala, wato gudunmawar a'imma da annabawa a waqi'ar Karbala ta kashe al-Imam Hussein. A wannan littafin a shafi na 154, kaga gurin nan na yi marking ɗin shi, abinda suka rubuta: "Alkullu yarji'u li akhdhi sa'ar al-Husayn." Dukkan annabawa da ka sani za su dawo duniya, daga ciki hadda manzon Allah.
Ba don komai ba sai sun ɗauki fansa akan kisan al-Imam Hussein. Suna da aƙidar raja'a. To idan na zo magana nan kan zan kunna maganar Zakzaky, zaka ji inda Zakzaky yake faɗa cewa duk waɗannan da kaga an kashe a rigingimun nan a jihar Kaduna, in Mahadi ya dawo za su dawo. Eh, wannan magana da nake faɗa, kaga ga littafi a hannuna. قال العلامة الجزائري في تعليقه على آية القرآنية التي تقول، آية da take cewa إذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق، har zuwa ƙarshen aya. أقول, sai ya ce ina cewa جرت الأخبار, wato hadisai sun gudana, مستفيضة في أن القائم, cewa al-Imam Mahdi إذا خرج, idan ya fito, وقام له الملك, mulki ita tabbata gare shi, to ya kharuju fi zamanihi annabi sallallahu alaihi wasallama. A zamanin da Mahadi ya dawo, to manzon Allah zai dawo duniya, wa amirul mu'minina, sannan sai da na Ali ma zai dawo duniya. Wa huwa sahibul asa wal masim, shine ma'abucin sanda da alama. Yasmul mu'mina fi jabhatihi. A lokacin sai da na Ali da ya ga mumini zai masa alama a goshinsa. Da aka fayin kushu biha hadha mu'min, sai zane kawai ya fito, da an ganka sai a gane wannan mumini ne. Haka nan zai maka zane a goshinka, da an ganka a gane wannan kafiri ne. Sai ya ce wa takhrujul a'imma alaihim assalam, wa'annan a'imma mutum 12, tun daga al-Imam al-Sayyidina Ali har zuwa na 11, za su fito liyansuru amiral mu'minina wal Mahdi, dan su taimaka ma Sayyidina Ali da Imam Mahdi, siyama al-anbiya, musamman annabawa, alladhina udu fillahi, wanda aka cutar da su akan tabarkin Allah, ka Zakariya wa Yahaya wa kaza wa man qutila minhum, da wanda aka kashe da wanda aka yi marauni. Fa innal akhbara ja'at mustafida bi ruju'ihim ila dunya. Hadisai sun zo a addinin Shi'a, hadda annabi dan Shi'a yana nan yana jiran lokacin da annabi zai sake tasowa kabari ya dawo duniya dan ya ɗauki fansa akan kisan al-Imam Hussein, liyaktasu mimman adahum, dan su ɗauki fansa ga waɗanda suka cutar da su, wa qatlihim min al-umam, da kuma kashe su, wali ya'khudhu bi sa'al al-Husayn, dan kuma su ɗauki fansa akan abin da aka yi ma al-Imam Hussein. Wannan Allah zai dawo duniya. A littafin Shi'a har suka ce wa an Jamil an Abi Abdullahi qala, ya ce qultu, sai nace qaulillahi azza wa jal inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya. Allah ba ya ce sai mun taimaki manzannin mu ba da wanda suka yi imani da su a rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad. Sai suka ce qala zaka wallahi fir raja'a, wannan alƙawarin zai tabbata ne lokacin da waɗannan suka dawo duniya, a taso da annabi daga kabari, a taso da dukkan annabawa, ba dan komai ba shine dan sai sun rama kisan da aka yi ma Imam Hussein. To akan wa za a rama? Eh, kun fahimci matsala? Eh, amma alimta anna anbiya Allahi kasir lam yansuru fi dunya, lam yunsaru fi dunya. Baka san cewa annaban Allah suna da yawa ba, ai ba a taimake su ba. Wal a'imma min ba'dihim qutilu wa lam yansuru fi dunya wa dhalika fi raja'a. Maganar da Allah ya ce sai na taimaki manzannina da waɗanda suka yi imani da su a rayuwar duniya, wai sai suka ce Allah bai taimaka wa manzannin ba da a'imma a duniya. Wannan alƙawarin na Allah wai zai cika ne lokacin da Mahadi ya dawo. To sai annabawan su dawo, daga nan sai a ɗauki fansa. Wal ashhad al a'imma alaihim assalam. Da aka yau mai kuma al ashhad, suka ce al ashhad ɗin nan su ne a'imma. Wannan gashi a wannan littafin Daurul A'imma wal Anbiya fi Waqi'ati Karbala. Ka cire haushin mu da kake ji tsakaninka da Allah. Daga cikin aqidun Shi'a fa akwai wannan aqidar taraja'a. Wannan aqidar ta yi daidai da musuluncin da Allah ya ko annabi? A ce wani yana da wata aqida da duk annabawa sai sun sake dawowa duniya, sannan shi Mahadi kuma wai lokacin da annabi zai dawo duniya, Daga cikin aikin da Mahadi zai, sabon Qur'ani zai dawo da shi, zai rusa ɗakin Ka'aba, zai kwakulo Abubakar da Umar daga kabari ya banka musu wuta, zai taso na Aisha daga kabari a tsere mata da haddi. Wannan fa duk yana cikin fa aqidun su fa. To wannan mutumin Lut bin Yahaya yana ciki. To yanzu idan an fahimci yadda Kufa take, to daga nan kaga sahabbai ma sun wahala. Shi yasa sai da na Ali ya wahala, sai da na Hassan ya wahala da su. Sai mu dawo yanzu, al-Imam Hussein ya aika Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil yanzu bai san zuwa, amma bai san saba ma Imam Hussein, ita shi ita fi. Wannan malamin Abdul Hussein Sharafuddin al-Musawi a littafin Al-Majalis al-Fakhira a shafi na 61 yake cewa waja'alat shi'a taktalifu, haka in Shi'a suka fara saɓani ila Muslim bin Aqil, hatta alima Nu'man bin Bashir bidhalika, sai da Nu'man bin Bashir ya san cewa Muslim bin Aqil ya shigo Kufa. Wa kana waliyan ala al-Kufa min qibali Muawiya. Kamar yanzu a Najeriya ne, ai akwai jihohin da tunda ba mulkin soja ake yi ba, lalla dan wata jiha ake ɗauka a kai gwamna, ko dan jihar shine gwamna. Ko fahimci yadda matsalar take. Ba gwamnati ba ɗauko wani te daga Sham ba ta kawo shi Kufa ya zama shine gwamna. A'a, ɗan garin ne shine gwamna. Wannan sahabi ne. Lokacin da ya zamanto matakin da ya kamata a ɗauka don waɗannan masu rura wutar fitinan nan, kowa ya san mulki da yadda mulki yake, shugaba yana kai, ku koma gefe ku ce ba ku yadda ba, kun naɗa wani, kuma ku ce kuna so ku neman wa al'umma zaman lafiya, bai yiwa. Sai yake cewa fa aqarrahu Yazid alaiha, sai Yazid ya tabbatar da shi akan Kufa. Wa alima bi makani Muslim, da ya san Muslim bin Aqil ya shigo Kufa, falam ya ta'arrad lahu bi su'in, ko qala bai ce mai ba. Saboda shi An-Nu'man bin Bashir ya san mutanen da suka gayyato shi to ba za su jefa Musulun cikin matsala ne. Abdurrazzaq al-Musawi al-Muqrim yake faɗa cewa a cikin Maqtal al-Husayn nashi, shafi na 147 da Ma'asatu 61, shafi na 22, yake cewa wa wafati Shi'a Musliman fi daril Mukhtar bit tarhibi. Haka in Shi'a suka zo suka karɓi Muslim bin Aqil da barka da zuwa a gidan Muktar. Wa adharu lahu min at-ta'ati wal inqiyadi, suka nuna masa suna da cikakkiyar biyayya, sun miƙa wuya. Ma za da fi sururihi wa ijtihadi wa ibtihadi, abin da isa Muslim yi farin ciki. Wakila wasu malaman Shi'a suka ce balaga 25 alfan, mutanen sun kai mutum 25,000. Wa fi hadisi Sha'abi balaga man baya ahu 40 alfan, fa kataba Muslim ila al-Husaini. To daga nan ne da aka samu adadi da yawa waɗanda suka yi ma Muslim bin Aqil mubaya'a, sai ya rubuta wasiƙa ma'a Abis bin Shabib Ash-Shakiri yukhbiruhu bi ijtima'i ahli al-Kufa ala ta'ati. A wasiƙar ya ce aje a kai ma Imam Husaini, mutanen Iraki fa sun riga sun miƙa wuya, wantizarihim, yanzu kai suke jira. Wa fihi yaqulu, yake cewa ar-ra'idu la yakdhibu ahlahu. Wannan kalma ce Larabci ke faɗa cewa duk mutumin da yake shugaba ne ba zai ƙaryata mutanensa ba. Sai ya ce wa qad baya ani min ahli al-Kufa 18,000, saboda mutum 18,000 sun mun baya, sun ce ka taho kai ne shugaba. Amma in shi annan da yake munafukai ne, ba sa iya faɗa wa duniya fa cewa fa asali al-Imam Hussein fa gayyata shi akai ba, aka ce je Iraki, ya je Kufa. Algafarta malam, duk wanda yana zaune a wani guri kuka gayyato shi kuka ce ya zo, kun shirya ba matsala, kun shirya mutuwa akan shi, ya zo, kuka watse ko aka yi amfani da kuɗin da kuka gayyato shi kuka aiwatar da abin da kuka aiwatar. Dan Allah, in za a faɗa gaskiya, wa ke da hannu gurin mutuwar shi? To mafi ƙaranci a ƙaddara cewa za a yi adalci in muka zo bayani. Su 'yan Shi'a sun gayyace shi, ita kuma gwamnatin Yazidu lokacin ta abin ta aiwatar. Yanzu ba sai a haɗa biyu ba, sai a ce da gwamnatin da 'yan Shi'a da suka gayyace shi da Allah ya tsine masa albarka. Amma da yake matsiyata ne, sai suka zare kansu.
Kuma in ka karanta Ƙur'ani, ba abu ba ne mai wahala mutum ya kashe ka kuma ya dawo yana kuka a kanka. Yanzu ƴan uwan Annabi Yusuf ba su suka je suka wulla shi rijiya ba? Kuma suna wulla shi rijiya suka dawo suna wa baban kuka cewa, "Baba, inna zahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu zibu wa ma anta bimu'minin lana wa lakunna sadiqin." Ai su suka yi wannan. To wannan abin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi bai gaza abin da ƴan Shi'a suka yi ba. Sannan sai wannan Abbas al-Qummi a Muntahal Amal a juz'i na 1 shafi na 436 yake cewa qala al-Mufid wa akharuna, Mufid ya faɗa da wasu malamai, wa baya'ahu an-nas ay Muslim bin Aqil hatta baya'ahu minhum 18,000, sai da aka samu mutum 18,000 sun masa mabaya. Fa kataba Muslim ila al-Husayn alaihi salam yukhbiruhu, Muslim ya rubuta ya kuma Imam Husayn na bashi labari bi bai'ati 18,000 wa ya'muruhu bil qudum, yana cewa mutum 18,000 sun mubaya, naka ka taso ka taho kai ba matsala. Abbas al-Qummi ya ƙara faɗa a cikin wata ruwaya, ya ce ya faɗo ainihin wato wannan wa fi riwayatin sabiqa cewa anna Shi'a akhadhat taktalifu ilayhi fi dar Hani ala tasatturin wa iktifa'in. Yan Shi'a sun fara suna zuwa gurin Muslim bin Aqil a ɓoye, fatubayi'uhu, suna masa, wa kana ya akhudhu ala kulli man baya'ahu alqasma bil kitman, duk wanda ya masa mubaya'a sai a saka ka rantsi da Allah a ɓoye. Wa sara al'amru, haka al'amari ita fi ala hadha al akan wannan tsarin, hatta balaga man baya'ahu 25,000 rajulin wa Ibn Ziyad yajhalu mawdi'ahu. A lokacin shi gwamnan bai ma san me ake ciki ba. To daga nan sai me ya faru? Sai yaudara ta fara biyowa akan ɗan saƙon da aka tura tun ma kafin shi al-Imam Hussein ya ji, shine al-Gadr bi Muslim bin Aqil. Wannan malamin Hashim Ma'ruf a littafin Muntahal Amal a juz'i na 1 shafi na 437 ya ce laqad istata al-wali, gwamna a wannan lokacin aljadidu sabo, ya samu dama an yi hikimar hila, ya amfani da dabara, liyaqbida ala Hani bin Urwata alladhi awa Rasul Husayn, dan ya kama Hani bin Urwa wanda ya tattaro dan saƙon al-Imam Husayn, ambassador. Wa ahsana diyafatahu, kyautata diyafarsa, washtaraka ma'ahu fi ar-ra'i wat tadbiri, ya musharaka da shi cikin wajen ra'ayi da yadda za a gudanar da abubuwa. Faqada ali faqabada alaihi wa qatalahu ba'da hiwarin tawil. Shi shugaban wannan gwamnan, shi Ubaidillahi ne ya zo sai ya kama wato dan saƙon ba'da hiwarin tawilin jara bainahuma, ya kashe Urwata, Hani bin Urwa, bayan doguwar tattaunawa ta gudana tsakaninsu. Wa alqa bi jismanihi min a'la al-qasr ila al-jamaahir al-mujtahidati hawlahu. Da ya kashe shi sai jeho gawar daga sama. Shi mutumin da aka ɓoye gidan shi, kun san mun ce a farko shi gwamnan bai ma san me ke faruwa. Kuma duk wanda aka kira aka ce an yi mu wani mubaya'a, sai an saka karan cewa da sharaɗin ba wanda zai sani. Kuma sai da aka samu mutum 18,000 ko sama da haka sun yi mubaya'a. To da gwamnan isa ma labari, shi wannan wanda ya tattaro ɗan saƙon Muslim bin Aqil, Hani bin Urwa, bayan da ya kashe shi sai jeho shi ta gidan sama gaban mutane. Fastaula al-khawf, sai tsoro ya kama mutane, wattakhazulu ala nasi. Daga nan ne aka fara samun matsala. Duk da waɗanda suka rubuta ma Imam Hussein wasiƙa da waɗanda suka kai da kowa, wa dhahaba kullu insanin ila baiti, kowa sai ya tafi gida. Kuma bayan da fa sun ce za su ba da jininsu da ransu. Wa kana al-amru wa ka'anna al-amra la ya'nihi, kowa kaman abin bai dame shi ba, kaman ba su. Yanzu Ansar, mutanen Madina, me yasa in suna aiki suke cewa nahnu alladhina bay'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada? Saboda ai da aka yi akaba ta biyu, cewa suka yi Annabi ya baro Makka ya taho Madina, za su ba da jininsu da kuɗinsu da ransu har sai manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Kuma wannan alƙawarin da suka yi sun cika ko ba cika ba? Sun cika.
Ba wata rigima da ta taso Ansar suka watse suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu. Sha'abi yake faɗa cewa Muhammad Kazim Al-Qazwini a littafin Siratul A'imma Isne a Shari'a a juz'i na 2 shafi na 61 ya ce fa dakala Ibn Ziyad al-Kufa, Ibn Ziyad ya shiga Kufa, wa arsala ila ru'asa'il asha'ir wal qaba'ir yuhaddiduhum bi jaysh sham, yana tsoratar da su, yana da rundunar Sham. Ku fahimci yadda mulkin yake. Ƙasa, gwamnatin ƙasa lokacin, kuma ko yanzu a Najeriya in za ka yi adalci, ka san ba duk abin da ya faru ba ne a wata jiha shugaban ƙasa ke da alhaki a kan shi. In za ka yi adalci, wa yut'imuhum, yana ciyar da su, fa ja'alu, sai suka fara ya tafarraquna an Muslim shay'an fa shay'an, wasu a tsorata su, wasu a ba su kuɗi. Da mutanen da suka ce al-Imam Husaini ya zo, da sai suka fara watse Muslim bin Aqil kaɗan kaɗan, hatta baqiya Muslim wahidan, har sai da Muslim bin Aqil ya dawo shi kaɗai. Ku duba mutane, shi kaɗai, sama da mutum 40,000 da suka mai mubaya'a. Yanzu an waye gari ɗaya bayan ɗaya ana watsewa, sai da aka dawo ba kowa. Wannan in ka duba kenan. Abdul Hassan Nuruddin Al-Amili ya ce fa akadan nasu, mutane suka fara, a littafin Ma'asatu ihda wa sittina shafi na 27, ya ce ya tafarraquna, suna watsewa. Wa kanat al-mar'atu ta'ti ibnaha wa akhaha, mace za ta zo ta samu ɗanta da ɗan uwanta, wa taqula, ta ce masa: "Insarif, ka juya, annasu yakfunaka." Wa yaji'u ar-rajulu ila ibnihi wa akhihi, haka mutum zai zo ya kama ɗansa da ɗan uwansa, fa yaqulu: "Gadan ya atika ahlu Sham." A tsoratar da mutum a ce gobe mutanen Sham za su zo. Fama tasna'u bil harbi wash sharri, in salim. Fa yadhhabu bihi. Fama zalu yatafarraquna, basu gushe ba suna watsewa, hatta amsa Muslim bin Aqil, har sai da aka kai yamma Muslim bin Aqil, wa sallal magriba, yayi sallan magriba, wa ma ma'ahu illa 30 nafaran fil masjidi, a masallacin da ya salla ba kuwa sai mutum 30. Falamma ra'a annahu qad amsa, lokacin da ya ga yamma ta yi, wa ma ma'ahu illa ulaika nafar, ba kuwa sai mutum 30, kharaja min al-masjid mutawajjihan nahwa abwab Kinda, ya fita daga masallaci ya fara ɓangaren Kinda. Fama balaga al-abwab illa wa ma'ahu 10, bai kai ƙofar ba sai da mutum 20 suka watse, saura 10. Thumma kharaja min al-babi, sannan sanda zai fita daga ƙofar, fa iza laysa ma'ahu insanu. Ka duba adadin mutanen da suka min baya, amma yanzu ya dawo ba kowa tare da shi. Wannan ita ce yaudarar da mutanen nan suka yi. Abdul Hussein Sharafuddin ya nakalto daga cikin irin yaudarar da magabatansa suka yi a cikin Al-Majalis Al-Fakhira a shafi na 62, sai ya ce: "Lakinnahum naqadul ahada ba'da zalika bai'atahu", sun warware bayan sun yi mubaya'a, wa akfaru zimmatahu, suka ainihin wato wulaƙanta zimmarsa da suka ɗauka, walam yathbutu ma'ahu ala ahadin, ba su tabbata akan alƙawarin da suka yi Muslim bin Aqil ba, wala wafau lahu bi aqdin, ba su cika kullun da suka yi ba na bai'ar da suka ci sun yi. Wa kana bi abi huwa wa ummi min aswadil waqa'i'i wa suqatil huquqi wa ubati wa abati zilli wa aula al khafa'idi wa lahu hina aslamahu ashabuhu, sanda mutanen shi suka miƙa shi, washtadda al-ba'su bainahu wa bain aduwwihi maqamun karim, yana maganar Muslim bin Aqil, wa mawqifun azim إذ جاءه العدو من فوقه ومن تحته وأحاط به من جميع تواجيه وهو وحيد فريد, sai da dawo shi kadai, la nasira lahu wala mu'ina, hatta waqa'a fi aidihim asiran, ba wanda zai bashi gudunmawa. Sai gashi mutumin da da sama da mutum 10,000 kaza sun mai baya, yanzu wa'annan mutane sai gashi sun watse, sai gashi a daure a matsayin fursunan yaƙi. To lokacin da ake wannan, shi kuma al-Imam Hussein, tunda ba zamani ba ne na waya, ballantana in ce in bugo ma waya, in na aika da ɗan saƙo ba amsa, sai sanda ɗan saƙon ya dawo. Al-Imam Husaini daga nan shi kuma bayan ya aika Muslim bin Aqil, sai ya tashi yanzu zai damfari Kufa, zai tafi. Abbas al-Qummi da Abdul Hadi Saleh a littafin da suka kawo Wannan littafin kuwa wato shine a littafin da suka kawo shine Muntahal Amal da Khairul Ashab. A Muntahal Amal juz'i na 1 shafi na 453, Khairul Ashab shafi na 30 da ainihin wato uku. Ga maganar da suka kawo cewa Abbas al-Qummi da Abdulhadi Saleh anna al-Husayn lamma arada al-khuruj, yayin da al-Imam Husayn ya nufin fita min Makkata, daga Makka, tafa wa sa'a, yayi dawafi, ya sa'i, wa qassa min sha'ari, isa sai wa ahalla min ihrami, ya cire ihrami, li'annahu lam yatamakkan min itmam al-hajj, saboda bai cika hajji ba, makafata an yuqbada alaihi aw yuqtala fi Makkata, saboda yana jin tsoron kar a kama shi ko a kashe shi a Makka, wanda kuma ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Wa jama'a ashabahu fil lailati samina, ita da ɗaliban shi a dare na 8 min Zulhijja, tunda ai dama kisan al-Imam Husaini a cikin watan al-Muharram ya faru, wannan kuma cikin watan Zulhijja ne yake shirin barin Makka. Fa kataba fihim qa'ila, al-Imam Husaini da ya tara mutanen shi sai ya musu huɗuba, yace: "Alhamdulillah, ma sha Allah wala quwwata illa billah, wa sallallahu ala rasulihi." Sai ya ce: "Khuttal maut ala walad Adam makhattata qiladati ala jidil fatati." Allah ya rubuta mutuwa akan wuyan ɗan adam rubutu irin na abun wuya akan budurwa. Wa ma al awhalani ila aslafi ishtiyaqan, da abin da yanzu nake ji ina begen haɗuwa da magabata na irin bege na Yaquba ila Yusuf, yadda Annabi Yusuf, Yaqub yake so haɗu da Annabi Yusuf. Sai ya ce: "Wa khuyyira li masra'u", an ba ni zaɓin wato ɗauki ba daɗin da ko faɗuwa ga ana laƙi zan haɗu da shi, ka anni, kamar ni ɗin bi ausalin tuqatti'uha aslanu, wato kamar ni gani nan ina ganin gaɓoɓina. Aslanu nan yana nufin zi'abul bari wasiba'u as-sari'ul, kamar gani ina ganin kyarkeci na daji suna ainihin wato kakke ta gaɓoɓina. Yayi huɗu ba doguwa akan wannan lokacin da zai fita ya bar Makka ya tafi Iraki. To sanda Imam Husaini zai tafi Makka, zai bar Makka ya bar Iraki, sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da suka zo suka samu Imam Husaini suka ci kar ya fita. A ciki hadda Abbas da wannan Abu Talib, ba babansa ɗaya ba. To Abdullahi ɗan Abbas ƙani ne ga Sayyidina Ali, saboda baban Abbas uba ne ga Sayyidina Ali, saboda da baban Abbas da baban Sayyidina Ali babansa ɗaya, ƴaƴan Abu Talib, ƴaƴan Abdul Muttalib ne, ƴaƴan Abdul Muttalib. Kenan yadda Sayyidina Ali yake ƙanin Annabi, haka Abbas yake ƙanin manzon Allah. Kaga akwai relationship tsakaninsu da Imam Hussein, akwai ƴan uwantaka. Lokacin da ya ji labarin cewa Imam Hussein zai fita, yana cikin waɗanda suka yi ma Imam Hussein nasiha cewa kada ya fita. Iraƙin nan da zaka je fa, ka san matsalar da aka samu da babanka da ɗan uwanka, kar ka je. Ba lokacin da zan karanto maganganun su, kowanne da maganar da yi. Kaga akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Umar. Shi Abdullahi ɗan Umar daga inda yake fa ya baro, sai da ya tafiya kwana 3 a hanya ya cimma Imam Hussein. Ya ce, "Ina za ka je?" Ya ce mai, "Iraki zan tafi, zan tafi Kufa." Ya ce, "Ke yaya za ka tafi garin da mutanen da ka san abin da suka yi ma babanka, suka yi ma ɗan uwanka?" Kaga akwai Abdullahi bin Zubair, abokin al-Imam Hussein, tare suka baro Madina suka tafi Makka ba, amma da ya ce mai zai tafi Iraki sai da ce kada ya je. Akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, akwai Abu Waqid al-Laisi, akwai Al-Miswar bin Makhrama, akwai Amr bin Sa'id bin al-As. Wa kana amiran ala Makkah, lokacin shine gwamnan Makka. Wa rasalahu yansahu bi adamil khuruji, yayi masa nasiha cewa kada ya fita, amma wannan malamai sun ce bai cikin sahabbai. Akwai Muhammad bin Hanafiya. Muhammad bin Hanafiya ɗin nan dan uwan al-Imam Husaini ne, babansa ɗaya, dan Sayyidina Ali ne. Da zai fita ya tafi Iraki, sai da yawa Imam Husaini nasiha cewa dan Allah kada ka ji. Sannan akwai Abdullahi bin Jafar, Abdullahi dan Jafar, sannan akwai Umar bin Abdurrahman bin al-Haris, wannan yana cikin tabi'ai. Da haka sai zamanto malaman tarihi sun ambata cewa waɗannan duka sai da suka yi alishara da Al-Imam Hussein zai fita ya tafi Iraki, suka ce kakkaje, in ka dai akwai matsala. Tarihu Tabari, Albidaya wan Nihaya, Ansab al-Ashraf na Balaziri, duk da littafin yana da matsala. Sannan akwai At-Tabaqat al-Kubra na Ibn Sa'd, akwai Al-Kamil fi Tarikh na Ibn al-Asir, akwai Al-Irshad na Mufid, akwai Al-Lub ibn Tawus. A nan gurin akwai littafin. To lokacin da al-Imamu Husaini zai fita, sahabban nan suka ce kada ya fita. Kafin ya riga ya je Iraki, yana kan hanya, ya riga ya bar Makka zai tafi, yana kan hanya sai ga abin da ake ce masa alkhabarul fazi, labari mai tada hankali. Wannan labarin mai tada hankali ya zo cikin littattafan. Akwai littafin shi a Muntahal Amal, shine na faɗa na ce ga littafin nan. Wannan littafin Muntahal Amal ba ma guda ɗaya ba ne. Sannan akwai Nafsul Mahmum, ga littafin nan, wannan daga cikin littattafan kagan shi nan. Sannan akwai Biharul Anwar, akwai Lawa'ijul Ashjan, akwai Almajalisul Fakira. Duka wannan da shafi, domin Muntahal Amal ɗin nan a juz'i na 1 shafi na 462, Nafsul Mahmul ɗin nan shafi na 167, Biharul Anwar juz'i na 44 shafi na 374, Lawa'ijul Ashjan shafi na 67, Almajalisul Fakira shafi na 85, Khairul Ashab shafi na 33 da kuma shafi na 107, Layali Bashawara shafi na 570 da 85, Ma'alis Sibtain juz'i na 1 shafi na 267, Ma'alimul Madrasatayn ina da shi a labirari, mujalladi 3 ne, shi ma na manta ban to da shi ma, shafi na 67 mujalladi na 3, Ma al-Husaini fi Nahadatihi shafi na 163, Da'iratul Ma'arif Shi'iyya juz'i na 7 shafi na 268, Karbala as-Sauratu wal Ma'asatu shafi na 247 da 4. Wa'annan duka sun tabbatar da cewa Abbas al-Qummi malamin Shi'a ya ce sun mantazara ai al-Husayn, al-Imam Husaini da ya fita yana fuskantar Iraki, ya je wani guri ya jira, hatta idza kana as-sahru, lokacin da lokacin asuba ya, qala li fitiyani wa gilmani, sai ya ce mu yaran da ke tare da su: "Akthiru min al-ma'i." Fastasqaw wa aktharu, ya ce a kawo ruwa a sha, aka sha ruwa. Thumma irtahalu, sannan suka tashi daga inda suke. Fasara hatta intaha ila zubalatan fa atahu, sai da ya je wani guri sai ga labari ya zo masa. Fa atahu khabru bi Abdullah bin Yaqtur, labarin Abdullah bin Yaqtur ya zo masa. Fa jama'a ashabahu fa akhraja lin-nasi kitaban qara'ahu alaihim fa idha fihi. Sai ya tara mutanen, sai gashi ya fito da takarda, sai ya karanta mutane ta: "Bismillahir rahmanir rahim, amma ba'du, fa innahu qad atana khabarun fazi." Wannan mutumin ana ce masa Abdullahi bin Yaqtur, sai gashi ya zo da takarda, samu al-Imam Husaini a gurin nan. Al-Imam Husaini ya sa aka buɗe takarda ya karanta ta, yace abin da ke ciki bayan bismillahir rahmanir rahim, amma ba'du, fa innahu qad atani khabarun fazi, labari mai tada hankali ya zo min yanzu. Utila Muslim bin Aqil, Muslim bin Aqil fa da na tura a matsayin ɗan saƙo an kashe shi. Sannan Wahani bin Urwa wa Abdullahi bin Yaqtur, da Abdullahi bin Yaqtur ɗin nan, wa qad khazalana shi'atuna. Al-Imam Hussein haka ya faɗa lafazi da lafazi, yace 'yan shi'an mu sun tabar da mu, 'yan shi'an mu sun tabar da mu. Faman ahabba minkum linsirafa, yace waɗanda suke tare da shi, wanda ke son juyawa falyansarif, ya juya, fi ghairi harajin, laysa alaihi ma athaman, bai laifi ba. Fatafarraqa an-nasu anhu, mutanen da ya ɗibo za a tafi su ma suka fara watsewa. Mimman taba'uhu tama'an fi magnamin wajahin, wayanda suka biyo shi sun ɗauka cewa za a samu gwamnati, su samu girma da matsayi.
Yanzu waɗanda ya ɗibo ma da wannan bayanin sai suka fara watsa, hatta baqiya ma'ahu ahlu baitihi wa ashabuhu, sai da ya rage daga shi sai mutanen gidan shi, sai wasu daga cikin ɗaliban shi, min maktaru mulazamata, waɗanda suka zaɓi lizimtan al-Imam Husaini am yaqinin wa imanin, akan yaqini da imani. Wannan shine abin da ya faru. To daga nan al-Imam Husaini daga yi bar wannan gurin, sai nuzulul Husaini radiyallahu anhu arda Karbala. Yanzu ya ban nan, yanzu gashi nan yana tafiya, yana tafiya, ya zo gurin da ake ce masa Karbala. Abdurrazzaq al-Musawi al-Muqarram ya ce wa kana nuzuluhu fi Karbala, tunda ya bar Makka cikin watan Zulhijja, mun san dama daga Zulhijja sai al-Muharram shine, to ya sauka yana tafiya fi sani min al-Muharram sana 61, a wata a biyu ga watan al-Muharram. Wannan ya zo cikin Maktal al-Husayn al-Muqarram a shafi na 193. Abbas al-Qummi yake cewa a Muntahal Ahmad a juz'i na 1 shafi na 471, ya ce i'lam, ka sani, anna hunaka ikhtilafun fil yawm alladhi warada fihi al-Imam Husayn alayhi salam ila Karbala. Yace malamai sun ƙara wa juna ilimi wurin da al-Imam Husayn ya isa Karbala. Sai ya ce wa asahhul aqwali, zancen da yafi tabbatuwa, annahu qadima Karbala, Imam Husayn ya je Karbala fi sani min al-Muharram, a biyu ga watan al-Muharram a shekara ta 61 na hijira. Walamman taha ilaiha, lokacin da Imam Husayn ya zo Karbala a biyu ga watan al-Muharram, qala, sai ya ce masmu hadhihi al-ard, me sunan wannan ƙasar? Faqila lahu, sai aka ce mata hiya Karbala'u. Faqala, sai al-Imam Husayn ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-karbi wal bala'i. To Karbala, in baka san ma'anar Karbala ba, to Karbala al-karbu wal bala'u, baƙin ciki da bala'i, sunan gurin kenan. Karbala, baƙin ciki da bala'i shine Karbala. Yasa Imam Hussein da ya zo gurin ya tambaya ce me sunan gurin nan, aka ce Karbala. Yace to muna neman tsarin Allah da baƙin ciki da bala'i. Wannan shine abin da ya faru. Ahmad Rasim An-Nafis yake faɗa cewa munashadatul Husayn radiyallahu anhu wa tadhkiruhu li shi'atihi alladhina da'awhu liyansuruhu thumma takallaw anhu. To yanzu kaji ga Imam Husaini yana tafiya tiryan tiryan, ya zo yanzu Karbala, ya zo Kufa. To yanzu ya aka yi al-Imam Husaini ya mutu? Kuma suwa suke da alhakin kashe al-Imam Husaini? Nan ne yanzu inda rigimar take. To yanzu duk wata magana da wani ɗan adam zai faɗa a doron ƙasa, kafin al-Imam Husaini ya bar duniya ya yi magana, ya yi. Shin kafin al-Imam Husaini ya bar duniya ya faɗi cewa mutanen da suka kira shi ya zo suka kashe shi, ko bai faɗa ba? Ya faɗa. To suwa suka kira al-Imam Husaini? In ku al-Imam Husaini ya yi magana, don duka na jajjalayi akan wasu gurare da dama a cikin wasu littattafan anan, wasu kamar yadda na faɗa na manto wasu littattafan, sai a darasi na gaba zan da gurare da yawa. Kafin al-Imam Husaini ya bar duniya ya faɗa da bakin shi cewa mutanen da suka kira shi suka ce ya zo, su suka kashe shi. Kaga wannan littafin, wato Al-Malhuf ala Qatl at-Tufuf, wanda shi as-sayyid sayyid al-arifin was-salikin Ridaddin Abul Qasim Ali bin Musa bin Jafar ibn Tawus wanda ya rubuta. To daga cikin abin da al-Imam Husaini kafin ya rasu ya faɗa cewa Allahumma habis anhum qatar al-ma'i qatar as-sama'i, Allah ka riƙe musu ɗigon ruwa. Wannan ba littafi ɗaya ba ya faɗa. Daga cikin addu'a ya ce wa ba'as alaihim sinina ka sinini Yusuf wa sallit alaihim gulama saqib yasumuhum ka'asan. Allah ka jarauce su da fari irin yadda ka jarrabe mutanen Annabi Yusuf. Sannan Allah ka jarrabe su da wani daga cikin wa mutanen Saqifa Yana nufin daga cikin ɓangaren su Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, su ɗanɗana masa azaba. Sai ya ce fa innahum kadzabuna wa khadaluna, saboda mutanen nan sun ƙaryata mu kuma sun taɓar da mu. To maganan al-Imam Hussein kafin ya bar duniya yayi magana da bakin shi, ya ce mutanen da suka kira shi suka ci ya zo, ya zo, kuma waɗannan mutanen su ne dinifsin mutanen da suka kashe shi. To sai a bincika a tarihi, shin an yi wata jama'a sunanta Shi'a da ta kira al-Imam Hussein ko ba yi ba? An yi. To daga nan sai shaidar waɗanda abin ya faru a gabansu, me ya faru? To wannan shine dalilin da yasa ga 'yan Shi'a damuwarsu da abin a yadda za su nuna maka hankalin mutum ba zai taɓa zuwa ba in ba bincike da karatu ya ma cewa a tarihi 'yan Shi'a na da alaƙa da wannan abu. In ba haka ba, mun ce ai an kashe baban shi sai na Ali ya fi shi daraja. Me yasa 'yan Shi'a ba su kambama ranar kisan sai na Ali ba sama da kisan al-Imam Hussein? Kun ce kashe annabi aka yi, me yasa ranar da aka kashe annabi ba ta kai wannan ranar kima a gurin ku ba? Ashe akwai wani abu da 'yan Shi'a ke ɓoyewa ne ƙarƙashin kambama wannan ranar wanda ba sa so mutane su gane. Kuma cikin abin da na faɗa a wancan satin a nan, za ka ji sunayen waɗanda aka kashe a gurin. Ba Limamu Husaini ba ne kaɗai. A cikin sunayen nan hadda masu sunayen sahabbai Abubakar da Umar ɗin da 'yan Shi'an nan ke zagi. A darasin da ya gabata mun nuna gurin. So yadda na faɗa, sati mai zuwa in Allah ya da, watakila kaga yanzu muna zama na 14, to 15, 15 ko? To daga nan kaga in sati ya zagayo zai zamanto za mu yi majalisi 20 daidai. To daga nan matsalolin da za su biyo baya, kuma wannan binciken da muka yi, da izinin Allah shi ma za mu yi ƙoƙari mu mayar da shi ya zama littafi akan kisan al-Imam Hussein. Daga nan sai mu ji, tunda kaga yanzu an fara yanzu, to ya kamata mutane, shi al-Imam Hussein da shi ke shine al-mas'ul al-awwal. Shin kafin ya bar duniya yayi magana ko bai ba? Yanzu duk wanda ke bibiyan mu daga farko, yadda muka ɗauko matsalar nan zuwa yanzu, dole ka fahimci a harkar 'yan Shi'a akwai yaudara. Kuma in dai ka gane haka, mutanen da a tarihinsu sun saba ɗan manzon Allah ma sun gayyace shi sun yaudare shi, da Allah kai da kake rayuwa a yanzu kai ne ba za su yaudara ba da sunan addini? Eh, ai bai ma yi waye. Saboda haka yanzu mutane sai su ji huɗubar da al-Imam Husaini izo'i. Wannan malamin ina faɗa cewa lokacin da al-Imam Husaini izo gurin nan, kana al-qawmu yusirruna ala tashwish. Mutane haka suka doge akan kun ce mutum ya zo, ya zo, kun taru, yana magana kuma sai hayaniya ake. Ala Abdullahi al-Husayn li alla yatamakkana min iblagi hujjati. Yana magana ba ma a so a bashi ya magana, kar ma a gane me ke tafiya. Faqala lahum mughdiban mughdaban, sai ya faɗa an fusata shi, ya ce musu: malakum ma alaikum an tansitu ilayya? A ta ya za a ina magana ba za ku shiru ba? Fa tasma'u qawli, ku saurari magana ta. Yace wa inna ma ad'ukum ila sabilir rashadi, ni ina kiran ku ne zuwa ga hanya ta shirya. Faman ata'ani kana min al-murshidin, wanda ya bi ni yana cikin shiryayyu. Wa man asani kana min al-muhlakin, yana cikin halakaku wanda ya saba mu. Wa kulluhum asil li amri. Yace amma gashi ina magana, mutanen nan dukkan su saba umarni na suke, gaira mustami'in li qawli, ba sa sauraron magana ta. Qadin khadalat wato atiyatukum min al-harami wa muli'at butunukum min al-harami, fataba Allahu ala qulubikum waylakum. Yana magana yana ce musu: ala tansituna, ala tasma'una? Dan Allah ba za ku yi shiru ba jama'a, ba za ku saurara ba? Fasakatan nasu, sai mutane suka yi shiru. Fa qala alaihi salam, da suka yi shiru sai al-Imam Husaini ya ce: tabban lakum ayyuhal jama'a. Ka san an ce tabbas, ai ka san matsala ne. Wa tarhan hina istaskartumuna, da aka tarhan ya ce bakin ciki da halaka ya tabbata lokacin da kuka nemi gudunmuwan mu. Wal hina mustanjidina fa asarnakum musta'iddina, mu kuma muka amsa cewa za mu zo mu ba da gudunmuwa. Sai yake cewa salaltum alaina sayfan fi riqabina, sai gashi mun zo kuma sai kun kazare takobi akan mu.
Wa hashashtum alaina naral fitnati allati janaha aduwuna wa aduwukum, sai kuka cika cikin mu da wutar fitina wadda makiyan mu da makiyanku suka kunna ta. Fa asbatum alabba ala awliyaikum wa yadan alaihim li a'da'ikum bighairi adlin afshuhu fikum wala amalin asbaha lakum fihim illa al-harama min ad-dunya analukum wa khashisha aishin tsami. Haka yi magana doguwa. Sannan cikin maganganun al-Imam Hussein ya siffanta mutanen nan da siffofi marasa kyau, mutanen da suka gayyace shi suka zo bayan ya zo, domin ciki da ya ce khasisan aishin shine danil ma'ashiya, masu kaskantacciyar rayuwa. Tawagitul umma shine ru'usud dalali wat tughyan, haka ya faɗa musu. Sannan shuzzazul ahzabi shine almutafarriqun alkharijuna alal jama'a, wa'inda suka watse suka fita daga jama'a. Nabzatul kitabi shine alladhina nabadhu kitaballahi wara'a zuhuri, wa'inda suka yi watsi da littafin Allah a bayan su. Nafasatu shaytani min nafasahu wa bassahu shaytanu min sharri, wa'inda suke yaɗa sharri. Usbatul asami shine jama'atul ismi wal ma'asiya, jama'a na sabo. Muharriful kitab alladhina gayyaru wa baddalu. Sannan mutfi'us sunan, wa'inda suka kashe sunnar annabi, shine alladhina amatu sunan wa akhmaduha. Qatlatu auladil anbiya'i alladhina qatalu zurriyatal anbiya'i was salihina. Cikin sifofin da ya faɗa kan mutanen nan kenan ba, wanda suka gaito suka ce zo. To yanzu insha Allah wanda za su bi mu a halka ta 16, to ranar Monday, to sai su dora. Yanzu ga Imam Hussein a Karbala a 12 a 2 ga watan Al-Muharram. Yanzu ga shi ya tara 'yan shi'an da suka ce su, ya fara magana. Tun daga nan sun fara rena mai hankali. A saurara ma an ƙi saurara a matsayin nawa na jagora. Shi yasa Muhammad ɗan uwansa Muhammad al-Hanafiya, mun ce yana cikin waɗanda ya mai nasiha kada ya fita. Lokacin da zai fita sai da ya ce masa: "Ya akhi, ya ɗan uwana, inna ahlul Kufa qad arafta qadarahu." Mutanen Kufan nan da suka ce kaje, ka san yaudarar su, bi abika wa akhika, ka san yaudarar da suka wa babanmu, ka san yaudarar da suka wa ɗan uwanmu. Wa qad khiftu an yakuna haluka ka hali man mada, ina jin tsoron kada halinka ya zamanto kaman waɗanda suka wuce. Mana yadda da babanmu da ɗan uwanmu aka yaudare su, ina jin tsoron kai ma kada ka je ya zamanto yaudara ce ba. Wannan duk yana cikin abin da aka yi. Saboda haka magana ta zo cikin Allahu na Ibn Tawus ɗin nan, da Ashura da Isa'i da Al-Majalis al-Fakhira da Muntaha al-Amal da Ala Khutul Husayn. To sannan sai wani mutum ana ce masa Farasdak, da suka haɗu da al-Imam Husaini tun a hanya ma kafin ya ƙarasa, shi ma da maganar da ya masa. Farasdak ɗin nan maganarsa ta zo cikin Al-Majalis al-Fakhira da Ala Khutul Husayn da Lawa'ij al-Ashjan da Ma'alimul Madrasatayn. Da suka haɗu da al-Imam Husaini a wannan lokacin, Farazdak ya ce ma al-Imam Husaini yayin da ya tambaye shi an shi'atihi alladhina huwa bi sadadil qudum ila wanda yake gurin su zai je, da ya tambaye shi, ya tambaye Farazdak, ya ce wani hali mutanen suke ciki? Sai ce: "Qulubuhum ma'aka", zuciyarsu za ta ce tana tare da kai, suna son ka, amma wa asyafuhum alayka, amma wallahi da takobansu za amfani a kanka. Wal amru yanzilu minas sama'i wallahu yaf'alu ma yasha. Wa lokacin da Imam Husaini fa qala, sai ce, fa qala Imam Husaini ya ce: "Sadaqta, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa kullu yawmin huwa fi sha'an." Sai ce: "Fa in nazala al-qada'u bima nuhibbu wa narda", in kaddarar Allah ta sauka akan abin da muke so muka yarda, fa nahmadullah ala ni'ma'i, sai mu gode ma Allah. Wa huwa al-musta'anu ala ada'i shukri. Wa in hala al-qada'u, idan kaddarar Allah ta kange dunar raja'i, abin da muke fata ba shi ya samu ba, falam yabqulu, ba zai yi nisa ba, man kana al-haqqu niyyatahu, wanda duk gaskiya ta zamanto ita ce niyyar shi, wa taqwa sariratahu, kuma tsoron Allah shine abin da ke cikin zuciyarsa. To wa'annan su ne maganganun da aka yi. Shi yasa al-Imam Husaini yake cewa: in lam taf'alu, in dama ba ku yi haka ba, wa naqattum ahadakum, ba ku warware alƙawari ba, wa khala'atum bai'ati, ba ku warware bai'ata ma, min a'naikum, daga wayanku, in ba ku yi haka ba dama, fala amri ma hiya lakum binukurin. Ai wannan ba bakon abu ba ne. Laqad fa'altumuha bi abi.
Yace irin wannan yaudara an kun yi wa babana, wa akhi, kun yi wa ɗan uwana, wa ibn ammi, kun yi wa ɗan ammi na Muslim bin Aqil, kafin in zo kun kashe shi. Sai ya ce musu wal magaruru maktarra bikum. Dama wanda aka ruɗa, mutumin da ya ruɗu da ku, to dama ya ruɗu. Kaga Imam Hussein ya fara jin cewa mutanen nan sun yaudare shi, sun ruɗe shi. Shi yasa muke ƙara maimaita, mu dai mun san wallahi kiran al-Imam Hussein aka ce su. To su ne da wanda suka kira shi da duk wanda ke da hannu, Allah ya tsine mai albarka. To daga nan insha Allah darasi na gaba za mu dora, za mu ji maganganun al-Imam Hussein, sannan mu ji maganganun ɗan shi da abin ya faru a gaban shi, sannan daga nan sai maganganun malaman Shi'a. Za mu kawo hujja ta littafi da hujja ta bidiyo. Gashi suna faɗa cewa 'yan Shi'ar Iraki su suka kira al-Imam Hussein suka ce ya je, kuma ya je suka kashe shi. To yana ƙara faɗa a ji, za mu kawo hujja cikin Bukhari. Za ka ji irin su Abdullahi ɗan Umar da hadisar ta faru a gabansu, su me suka ce. Wannan gabar, kamar yadda na faɗa a wancan karatun, na ci Sheikh Sharif Saleh, Allah ya ƙare shi da lafiya. Wannan matsalar da ya jingina sai na Muawiya ta kisan Hassan, cewa an sa mai guba. Ni ina faɗa kuma akan social media nake wannan magana. Duk duniya ba malamin da zai iya tabbatar da ita ta fuskar isnadi ingantacce. Kuma kun san cewa al-isnadu min ad-dini da yake nan babu. Sannan kuma wannan matsalar da ta faru, raguwan sahabbai suna da duk duniya a lokacin sahabban da suka rage. Saboda dan Abbas da matsalar ta faru akan su, su Anas, suwaye, da isnadi ingantacce, babu inda wani a cikin su ya taba ayyana Yazidu ya ce shi ya kashe Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, babu. Kuma in akwai, to da Allah wani sai kare ni da karatu, sai ce eh, ya karanta da sanadi ingantacce, sahabi wani da sahabi wani lalle sun tabbatar da cewa Yazidu shi ya kashe al-Imam Husaini. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na ja karatun, wa bihadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.